Yan wa sufaye. Sufaye akwai bayan Allah masu yin zikirin saboda Allah, tabbatar da sarkake zuciya da neman yarda Allah. To duk wanda suke waɗannan su yarda cewa wanda ya saba masu ba abokin gabansu ba ne, ilimi ne. Ko abin da kuka rubuta cikin littafinsu mutum na karanta, ba abokin gabanka ba ne, abokin tattaunawanka ne. A fito da nasiha. Sufaye mutane wanda ba duniya ya dame su ba, zikirin da salati annabi da ibada. Kuma ya dace wanda Allah yake so, shi Allah ya karɓa, Allah shine mai sakawa. Amma ba ce wani na Tijaniya, wani na Kadiriya, ko wani na kaza, wani na zala, zuwa na dawa mara kan gado. Akwai na dawan da ake so a gina shi a Kano wanda ba shi da asali. Fiye da shekara 9 ko shekara 10 kan mu haɗe yake. Kuma in wasu fayen suna gan wani ya taba annabi, haɗa kan muke, ba da ka ake abubuwan ba. Na Abu Jabbar, an tattauna da Abu Jabbar ya kai shekara 2 a gidansa. A zuwa tattauna da shi, a bashi littattafai don ifimci abin da ake yi. Ba sakiya rana na 'yan cici da 'yan yuyuyu su zo ce mutum ya zagi annabi. Shi mu kama. Mu tsoro fitina matukuma.
Gaskiya ne.
Sha na annabi ba wasa ba ne. Sha na manzo Allah ba wasa ba ne. Abu Jabbar kafin a gano yana wannan da ya fara fatawa, gidansa ake zuwa.
Ba a ɓoye ba wanda ma shi.
Zuwa ake zuwa zauna da shi. An gamsa da shi ba su ɗaya ba su sha sake zuga shi.
Ƙwarai.
Shiya ne suke zuga shi. Akwai lokacin da shi da kansa ya ce zai zo gida ya tuba. Littattafan ya san mun san littattafan da yake amfani da su. Dan wanmu ne. Za mu so akidan nan da littattafan da yake fassara da ganda mai bari. Ba wanda ya fara dawa da 'yan kadirawa saboda Abu Jabbar a zuriyansu ne saboda aka dawa. Ba haka ake yi ba. Zama aka yi aka tattauna da danginsa da ko aka yi. Ba ce an yi wanda yake gidan kadiriya ko ba da Tijaniya kuma wani dan izara yi wani abu a ce shi a taro a yi haka ba. Ai, ana bin dalili ne.
Gaskiya ne.
Ana bin dalili ne.
Tabbas.
Da yadda kuke tsammani yaron nan
Lawan, Malam.
Lawan da ya taba annabi, ba Lawan ba, ko iyayena ne. Wa billahi azim, ko iyayena suka taba annabi ba za a zama lafiya gunmu ba. Annabi ba abun wasa ba ne. Rayuwar mu duniya da lahira yana ta'alluka kan abin da manzan Allah ya kawo ne na ji ne.
Gaskiya ne.
Amma man da zance manzan Allah abun wasa, wani baya son manzan Allah ya zama abun wasa. Ya zama mangana yuyuyu da mangana gama gari mutane. Ba haka ake yi ba. Wannan labarin kafin a fito a yada shi, Professor Sani, ina so, ina Misra ba na jin daɗi.
Na'am.
Bai ƙyale mangana shi da ya tuntube ni. A karanta abu, shin ina ne illan yaro yake? Wallahi da mun ga illa ba shi kun shiga ciki ba. Ba haka ake abubuwa ba a karwa kallawo.
Na'am.
Kuma gwamna ya yi mutunci, ya yi adalci, kuma ya yi abin da ya kamata shugaba ya yi. Shi ya saurari abun ya rubuta ya ba shura. Shura kuma shugaban shura shine abin da dattijo na Wazirin Kano.
Wazirin Kano.
Wazirin Kano kuma malami ne.
Na'am.
Wazirin Kano ana magana ne, waziri talibin ilimi ne, malami ne. An tattauna abu, amma wasu su tafta su ringa so a yi adawa, a ziga mutane, ziga mutane yanzu ba fahimta za a yi ba, fitina za a yi.
Na'am.
Kuna da yaran da ba sa ji magana.
Ƙwarai.
Mu muna da magana da ba sa ji magana. Kar wani itaba wani malami. Dai wani dan izala taba malami dan tarika, aka rama fitina ta so, wanda suke ziga mutane su za su yi. Bangaren me adawan ne wai? Menene adawa tsakanin waɗannan abubuwa? Me mutum da yake zikirin da an ga adawa da shi? Ko na ce ni dan izala bai sa suna mana ba, ku ka sa mana. Ni ban taba na da suna cewa dan izala ko wai dan salafi ko mene ne ba. Mutane suke kirawa. Amma ku san cewa adawa Halin da muke ciki ba namu ba ne.
Gaskiya ne. Ba ita bace mafita.
Ba tana gaban mu ba. In mutum ya yi abu a bisa ilimi za a tafi da abu.
Na'am.
Mun san a cikin kwakwa da ba abin da yake gabansa shi zikir, shi ambato Allah, kuma an gan illan shi an yi magana. Ba ci gane ne taba na biya nan hada kan muka yi.
Ƙwarai.
Shehu Shehu Allah ya masa albarka. Shi ya nema ya ce ku 'yan izala kar ku tar da fitina. Ni kada aka gayyace na gidan Abdul wanda ya ce ba Abdul Yas wanda ya ce Allah ho ba Shehu ya ce ka ga malam ba ma so wani wanda yake da baki dan kar ku zo gan kamar mun goye bayan wannan abu ba.
Lokacin Abdul Yas ko wani daban? Okay, to, na'am, na gani, na gani.
Na ce na ji, zan gaya mabiyana, amma mu je radio kuma ku faɗa cewa wannan abu ba daidai ba. Ya ce na yarda. Muka je muka biya Freedom. Shi ya fara faɗa ma da yan wanda suka tafi cewa wanda ya taɓa nabin nan, wa billahi lazim kafiri ne.
Allahu akbar.
Ya nuna cewa mu ma ya yarda abin da ya dami sufaye zai dame mu.
Ƙwarai.
Wannan shine yan wantaka.
Na'am.
Amma ba za a zo yaro ya yi abu ku yi umuma alsuna ba sa sun manzo Allah ta yi da abu. A lokacin da aka yi haka, Malam Shehu Shehu da sauran taliban ilimi da sun san abin da suke yi, taro aka yi da yan wasu Dr. Brozo a jami'a don a kashe fitina. Rajo muka je muka taimaka. Wani mahaluki ne zai taba annabi ba lawan ba? Kawai sai a tashi mangana a ce ba a san annabi a ringa. Na ga yan wa ya da abu abin da ya shafi manzan Allah ya shiga zuciyar mutane da ba daidai ba, ba karin bala'i ba ne. Ba a taba annabi a zaman lafiya komai daidaiwa. A daina wasa da sha'anin manzan Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.